Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Riƙe Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci.
Hello, mai gida.
Eh, ina sauraro.
Mun samu damar kama yaron nan. Mu ci gaba da bashi wahala ne?
Kul! Kar wani ya kuskure ya taɓa yaron nan. Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Ok.
Yanzu abin da za ku yi.
Rayuwa.
Ku umarci yaron da ya baku namban mahaifinsa. Idan ya baku namban mahaifinsa, ku kira mahaifin. Sai ku buƙaci da ya baku naira miliyan 4 kafin zuwa gobe da safe. In kuma ba haka ba, to ku gaya mai gobe da safe zai ɗauki gawan ɗansa. Sannan kuma ku gaya masa cewa kar ya kuskure ya sanar da 'yan sanda, domin kuwa idan ya sanar da 'yan sanda, komai ya ɓaci. Hakan za ta iya sawa da kuɗin nasa ma kuma zai ɗauki gawan ɗansa.
Rigimar duniya.
Da mere ake yi.
Rayuwa da lokaci.
Samun nan babban kawo.
Rayuwa mai lokaci ce. Rayuwa da lokaci.
Malam Umar.
Rayuwa da lokaci.
Mun kama yaronka.
Rayuwa da lokaci.
Eh, muna buƙatar naira miliyan Kar ka sake ka sako mana magana hukuma a cikin wannan lamarin.
Masu yin kulafuci. Amana karkuci, rayuwa da lokaci.
Idan har ka sa mana hukuma a ciki, za ka tabbatar cewa zan nuna ma cewa kisa ba komai ke a wurina.
Rayuwa mai lokaci
Ba ka nan da 24 hours.
Rike Allah za ka dace.
Muna buƙatar ka kawo kuɗin nan. Idan ba ka kawo kuɗin nan ba, za ka zo ka ɗauki gawar yaronka a bayan gidanka.
Rayuwa da lokaci.
Zan tabbatar ma ne cewa alloba ne.
Rayuwa mai lokaci ce.
Kana wasa da mutuwar yaronka kenan.
Rayuwa da lokaci.
Ni kisa a wajena ba bakin komai yake ba, na gaya ma wannan.
Rayuwa mai lokaci ce. Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Masu yin kulafuci, yi amfani da lokaci.
Ina
Amana karkuci, rayuwa da lokaci. Rayuwa mai lokaci ce. Rike Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci.
Kai! Wai kun san ko abu ke faruwa kuwa?
Sai ka faɗa, oga.
Kutuma babbar bura uban nan kai yasa.
Rayuwa da lokaci.
Ya za a ce? Ya za a ce wai ɗan gidan Malam Umar wai aka kama aka kidnapping ɗin shi, bayan kaf garin nan babu wanda muke ikirarin mutumin kirki ne idan ba shi ba? Wai ya ji kamar Malam Umar. To billahi la ilaha illa huwa ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Ya kamata ya zama dole sai mun je mun fiddo sa. Sai yaro ya kwana gidan ubansa. Ka san dabar waye ta kama shi?
To ai da abin da nake son tambaye ka kenan, oga, wa'anne ƙwari ne har karansu ya kai ɗaukun da za su zo su kama wani?
Wai ɗan gidan Malam Umar. Malam Dan gidan Malam Umar, wai annoba, annoba su suka kama dan gidan Malam Umar, annoba shi ya kama dan gidan Malam Umar.
Kaga ka sa sigarin ma ba ta shawo ba bai. Oga, wai ka san hadarin da dabar annoba take ciki yanzu?
Sai ka faɗa. Sai ka faɗa.
Wallahi, wallahi oga. Zai wuya a ce maka mun keta dabar annoba wai wurin karɓar wannan yaron. Wallahi cikinmu sai dai kawai mai nisan
Kai Allah da ka ƙarfe min baki a gurin. Kai ka san wannan aikin mun fito shi ne ba wai ko mu rayu ko mu mutu ne. Ya kake kawo min irin wannan magana a nan gurin? Kai billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, na rantse da asamad, idan ba sai mun kawo yaron nan har gidan ubansa ba ka ce shege uwata ta haife ni. Kai.
Shikenan oga. Ai idan da rabon a sha duka ya bari bata magani, amma dai ni dai na gaya ma oga, wallahi mu shirya. Dan annoba shege ne. Wallahi wallahi baka san irin ci gaban da na zama kasur gume daba a garin nan irin nan da annoba ya zama. Wallahi ya tara danyin yara yake da su wasta.
Na sigarin ka.
Ni ba za ta kundu ba ma.
Ɗaukar ta ka shata na gaya ma. Da sa mata wuta.
Rage min kilan nan kawai. Kai ƙyale sigarin nan.
Kanka ya dawo Kanka yana rawa ne. Kanka na rawa. Kamar ɗan gidan Malam Umar za a ce ayi haka mu zara ido muna kallo. Kai ka san kuma bayan ga aikin da muke yi.
Oga, gudu samun sarari ne, wallahi haka tsayuwa ma haka.
Eh, Haka ne. Kamar yanda ni ake min ikirari da ɗan sa'a, sa'a tana tattare da ni. Domin sai da sa'a, ka san an ce sa'a ta fi sammako. Sai da sa'a ake shiga, in aka samu sa'a sannan za a samu sa'a. Sannan a yi nasara a cikin sa'a. Ya kamata sa'a a jinin mu take, ya kamata ku gane.
Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kula fice, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci.
Kash, Allah ya ka haɗa ni da wannan mummunar fuskar da sanyin safiya.
Hafsat, Hafsat.
Rayuwa mai lokaci ce. Rike Allah za dace.
Me ya kawo ka wurina? Ka zo ne domin ka bani haƙuri akan rashin auren Halima da ka yi? Akan muzantawan da ka yi mata, ka zo ne ka bada haƙuri akan haka? Ba ka jin kunya ne in faɗa mata? To ba zan taɓa sauraron ka ba.
Rayuwa mai
Ya Allah, idan dai bata saurari wannan ba, to idan na yi mata magana soyayya da me za ta kalle ni? Ya Allah, ka kawo min agaji.
Lokaci, rayuwa da lokaci.
Me yasa ka tare ni?
Rayuwa da lokaci.
Ba wannan ba.
To me ya kawo ka?
Ku yi amfani da lokaci.
Bayan wancan taron haɗin da aka yi,
Me ya faru a taron?
Shine
Shi ne me?
Shine sai abokina ya ce yana son ki.
Rike Allah za ka da.
Dan Allah ki daina min irin wannan kallon. Abokina ya kasance ba zai iya zuwa ya faɗa miki akan soyayyar da yake miki, shine ni na zo na faɗa miki.
To shi abokin naka ma sai na kakkarya shi na yi filla-filla da shi.
Rayuwa mai lokaci ce. Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Masu yin kulafici, ku yi amfani da lokaci. Amana kar
Kar wani ya kuskure ya taɓa yaron.
Kai, annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya ma fi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa, sai na ganka da wannan ƴan tsakin.
Kai! Wato abin ya bar ƙofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falo na. Ko da yake ba laifinka ba ne.
Rayuwa da lokaci.
Kul!
Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba akan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido kara zuba, bai kamata ba.
Wani irin aiki kuke min yanzu?
Sai na aika ɗanka lahira.
Rayuwa da lokaci.
Billahi la ilaha illa hu, Alhaji Sadiq ne. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba.
Kai, ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Ko gidan wa kake nan ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana, ka san ko da wa ita.
Rayuwa da lokaci.